من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار. أما بعد، جماعة، السلام عليكم. Yau Talata, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1445 daidai. A yau za mu ci gaba da karatun Qur'ani, tafsirin Qur'ani Azim a wannan masallaci mai albarka da yake cikin Prince and Princess Estate a nan garin Abuja, birnin tarayya. Idan ba manta ba, muna suratu Al Imran, suratu Al Imran, aya ta 20 muka tsaya. Muka ji Allah tabaraka ta'ala yana cewa Allah ya shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi Allah. Mala'iku sun shaida haka. Sai Allah ya kawo malamai don ya girmama, sai ce malamai ma sun shaida wannan. Kuma yake cewa addinin da ya yarda da shi kawai shine musulunci. Musulunci shine kawai Allah ya yarda da shi. Idan da Ahlul kitabi za su yi jayayya da kai, kai ka ce kawai mu mun miƙa wuya mu zuwa ga Allah, ni da waɗanda ke bi na. Ka ce musu kuma ku miƙa wuya. In sun musulunta sun shiru. Ashe da'awa, ana yin da'awa duk sa'ad da aka samu dama. Amma idan suka juya baya, to kai saƙo ne kawai naka, ka isar, kuma shi kuma Allah tabaraka ta'ala shine mai sakayya. Aya ta 21 da za mu tashi, Allah tabaraka ta'ala yake cewa innal ladina yakfuruna bi ayati llahi. Kun ga waɗanda suka kafircewa ayoyin Allah, kafirai kenan, kafirai kenan. Wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqqin, kuma suna kashe annaba ba tare da dalili ba. Ba sa son a gaya musu saƙon Allah, sai su kashe annabawa. Kafirci ne kuma mafi ƙololuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisi, mafi sharrin matsayi a wurin Allah ranar kiyama shine wanda ya kashe annabi ko kuma wanda annabi ya kashe shi, wato a wajen jihadi. Su ne mafi sharrin matsayi a wurin Allah ranar kiyama. Allah ya raba mu da sharrin matsayi. To Allah tabaraka ta'ala ya ce wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi, kuma suna kashe waɗanda suke umarni da adalci cikin mutane, wato suna kashe malamai. Yahudu, tarihin Yahudawa, sun kashe malamai, ɗaruruwan malamai, sun kashe annabawa da yawa. Yahudawa a aiko musu da wannan su kashe shi, a tashi wani annabin su kashe shi, a tashi wani, haka suke yi ba ƙaƙƙautawa. Idan malami ya tashi yana wa'azi sai su a mun kashe wancan dan kar su gaya mana, shine kuke gaya mana, su ma sai su kashe su. Kun ga nasin Qur'ani ne, Allah ya ce suna kashe annabawa ba tare da dalili ba, kuma suna kashe waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki ba tare da dalili ba, da dalili ba. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi.
Musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Ba su daina kashe mutane ba fa har yanzu, kar ku ɗauka sun daina. A'a, ko a yanzu a ga manya-manyan malamanmu suna cikin list na sunayen waɗanda suke son su kai ma farmaki. Kuma kusan ko da yaushe za a ga suna yin haka, sai a ce an kashe malam wani, an kashe malam wani, ɗaiɗai ko haka ake ɗauki ɗaiɗai. Duk malamin da yake karantarwa ga yana tara ɗalibai da yawa, 10,000, 100,000 ɗalibai ke taruwa, to sai zama target ɗinsu. Wato sun sa shi a cikin list cewar wannan barazana ce shi gare su. Su kuma ba su san duk wani abu da zai kawo musu barazana, ba su san duk wani abu da zai hana su abin da suka saba yi. Saboda haka nan sai su kashe waɗancan. Da yadda suke sai su kwashe ɗaliban, ba ma sai breeding wasu, sai su kai su kashe shi kawai. In suka kashe shi kenan su ƙyale ɗaliban su ta buga buga buga, su ta kama kame. Ba malam an tsare shi wata ɗaya, wata biyu, shekara ɗaya, shekara biyu. Daga nan sai a ce an yanke mashi hukuncin kisa, a kashe shi ba tare da an sani ba. To wannan ba ƙaramin aikinsu ba ne. Ɗaya daga cikin ƙananan aikinsu cewar suna kashe annabawa kuma suna kashe malamai. Allah ce fa bashirun bi azabin alim, amma ku yi musu bushara da azaba mai raɗaɗi. Allah ba zai ƙyale su ba. Allah sai ce ula'ika, irin waɗancan, wato su Yahudawa nan da masu hali irin nasu na cewa ai silencing kowa, duk wanda ya fita hanyar mu kawai mu kwantar da shi. Masu hali irin wannan, Allah sai ce habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, ayyukan duk da suka yi na alheri ya rushe duniya da lahira. Wato wanda ya kashe wani, Allah tabaraka ta'ala ba tare da dalili ba sai Allah ya kona shi, komi sadakar shi, komi kyautar shi, komi azumin shi, komi sallar shi, sai Allah ya kona shi. Rai ɗaya, ballantana wa ya san adadin rayukan da suke kashewa. ‘Yan barandansu masu koyi da su, shugabannin gwamnati, ko gwamnatin siyasa, ko gwamnatin soja, ko ma dai wace irin gwamnati ce, za ga su ma suna kwaikwayon Yahudawa nan saboda suna son mulki. Sai ga duk wanda zai hana su hawa kujerar nan a kau da shi, kowane ne. Haba bawan Allah, ya za ka ji da alhakin kisan kai? Kisan kai fa, wanda duk ya kashe wani ba tare da wata hujja ba, wani dalili, to in ya shiga wuta ba zai fita ba. To ballantana kuma adadin mutane nawa suka kashe. Yawancinsu suna biya bokaye ne cewa ai sai ka yi kaza, duk wanda ya shiga gaban ka kau da shi kawai Allah bai dai kana son kai nasara. Shi kuma zai ga to bayan da ya iya yana son nasarar nan gaskiya, saboda haka nan kowane ne shiga gaban shi mutsike shi za a yi kawai. To masu irin wannan ɗabi'ar, Allah ce ula'ika su ne waɗanda alladhina habitat a'malu fi dunya wal akhirah, ayyukansu na alheri duk sun rushe duniya da lahira. Duk abin da yayi na alheri. Allah sai kuma ya ce wa ma lahum min nasirin, ranar kiyama kuma ba wanda zai taimake su, ba wanda zai cece su daga azabar Allah. Ba kai ka halicci ran nan ba, amma kuma ka iya ɗaukar ran. Hakan nan wanda za su je wajen boka ya ce ai sai an kashe wani, sai ai ko me a yi duk in dai za a samu kaza, ai in dai za kawai dai a yi. Shi kuma boka ya samu daman da zai ce a halaka wani, a halaka wani, a halaka wani. Duk wanda ya kuskura ya taimaka ko ya sa hannu aka kashe wani, aka ɗauki wani rai, to kun dai ji Allah ce da farko dai ayyukansa na alheri duka ba za a karɓa ba, sun rushe. Na biyu kuma sai an mishi azaba. Na uku kuma ba wanda ya sai cece shi. Ba ruwanki, ki ƙyale ta ta rayuwarta, ko baki ce a kashe ta ba, kwananta zai kare, wata wata rana za a ce ba wanci. To me na gaugawa? Balantana za ki ɗauki ƙatta ki biya su ki ce ai a murɗe wuyanta, ai kaza, ai kaza.
To wasu za ga saboda ɗan abun duniya ne ɗan ƙanƙani, akwai ‘ya'ya da za a ce sun kashe uwayensu saboda kuɗin kaza, saboda abun duniya ba. Abu bawan Allah, wannan uwarka ce, ita ta haife ka, ta rene ka, ta wahala da kai, ta ci fitsarinka, ta sha fitsarinka, ta ci kashinka. Amma kuma saboda wai abun duniya wai kana ganin za ka iya kashe uwar. Akwai wani wannan 'yan sanda suka kama shi da wasu abubuwa na uba da wasu abubuwa na uwa, aka ce menene, ana tambayan shi interview, sai ya ce wai zai je ya ritual ne da su. Duk da yake wannan arni ne, wai ritual, ritual uwayenka kuma bai wuce shekara 20 da wani abu, irin kamar yana secondary school, maybe senior secondary, ko ya gama secondary kenan. Ka je sun yi wahalan ɗaukan cikinka, aka haife ka, aka tarbiyyar ka, aka rayu har ka girma, aka sa ka primary, ka gama, aka sa ka secondary, junior ka gama, ko kana senior secondary ko ma ka gama. Amma wai saboda iyaye ba su da wadatar da yake so ya taso cikinta, shine wai zai kai su inda za a maida su kuɗi, shi kuɗi yake so. Amma wannan akwai rashin tausayi. A iyayen da suka yi maka wannan wahalar kuma ka ce wai kai kuɗi za ka yi da su. 'Yan sanda fa suka kama shi, wai ritual. Na ce ikon Allah, wannan zamanin mutum ya tsawon rai zai ga abubuwa. Yanzu irin wannan su uwayen nashi ya za su ji a ransu? Me za su ce? Ai za su ce kawai ba ruwansu da shi ne, 'yan sanda su tafi da shi, in sun ga dama su harbe shi, don bai da amfani. Yanzu da ya yi nasara shi kenan, da ya sa an kashe uwayen shi saboda kuɗi, kuɗin da zai ƙare duk da ka shekara ɗaya biyu komi yawansu, a shekara ta uku kuɗin za su ƙare, kuma ba uwar ba uban. Allah ya shirya da yaranmu. Wannan zamanin sai mun yi ta addu'a fa. Allah, mu da muke yara muna ta ganin kamar zamaninmu ne ya ɓaci, to zamanin ‘ya'yanmu yanzu da jikokinmu ya fi ɓaci fiye da namu. Sai dai mu ta taya su da addu'a. Allah tabaraka ta'ala ya kare mana su. Aya ta gaba, alam tara.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Allah tabaraka ta'ala sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, alam tara, shin baka gani ba? Wato abun mamaki. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, waɗanda aka baiwa rabo kaso mai kyau mai yawa na littafi, wato at-taura. Akwai waɗanda suke daga cikin mabiya Annabi Musa, an saukar musu da at-taura, an aiko musu da annabi don ya shiryar da su ne. An aiko shi ya shiryar da su, ga kuma littafi. Allah tabaraka ta'ala yake cewa yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum, ana kiransu, ana musu da'awa, ana cewa ku zo ga littafin Allah don ya zama shine mai hukunci tsakaninmu. Da'awa ke, kamar yadda kullum ake cewa ku zo ga Qur'ani ya zama shine mai hukunci. Allah ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Mutane ba za su yi imani cikakken imani ba har sai su sanya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine mai hukunci tsakaninmu. In ba shi kuma ai akwai hadisan shi, ga Qur'ani ga hadisi. Sa'an nan ba za mu ji kunci a ranmu ba, ba za mu ji wani ƙaiƙayi a ranmu ba, don an ce ba mu ke da gaskiya ba, ga mai gaskiya ta fuskacin dalili da hujja. Sai mun miƙa wuya, miƙawa, mun yadda da hukuncin Allah, sa'an nan mun yadda da hukuncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, kafin imanin mu zai cika. To wannan abu haka yake har sauran annabawa. Annabi Musa, Allah tabaraka ta'ala yake cewa baka ga mutanen da aka ba su attaura ba, yud'auna ila kitabillah, ana kiransu zuwa ga aiki da attaurar, liyahkuma Yatawalla fariqun minhum, sai gashi wasu daga cikin suna juya baya, wa hum mu'ridun, suna bujirewa. A kowace al'umma akwai irin wannan. Ku zo zuwa ga littafin Allah, wasu za su ce a'a, mu za mu je wani littafi. Ku zo kotun musulunci zuwa ga shari'ar Allah, a'a, mu dai za mu je kotun gargajiya. A'a, ku zo zuwa ga Allah. Hakan da ake kiransu amma suna kaucewa. Shin ba ku ga akwai irin waɗannan ba cikin mutanen Attaura? Wa hum mu'ridun, su bijire, su kau da kai, ba sa san hukuncin Allah ɗin. Kamar haka ne za ga cewa za a ce Allah tabaraka ta'ala ya ce ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka ji mutum yana cewa yanzu babu sauƙi. Kenan wani hukunci yake so ba na Allah. Afa hukmal jahiliyyati yabghu, hukuncin jahiliya mutane ke so. An ce muku Allah ya ce, sai kuma ku ce akwai sauƙi. Kenan Allah, hukuncin Allah mai tsanani ne, ya tsananta muku. Kamata ya sai ku miƙa wuya ku ce to, tunda dai haka nan al'amarin haka Allah ya ce, na yadda na yi kuskure ko na yi laifi. Idan mutum ya tuba ko aka yi mishi punishment, hukuma akan laifin da ya shi kenan, kuma Allah ba zai tambaye shi ba ranar kiyama. Idan Allah ya tuhume ki ranar kiyama, ba gara kin haƙura da hukuncin da za a yi maki ba a nan duniya? Duk hukuncin da za a yi maki a nan duniya saboda laifinki takaitacce ne, kuma ɗan ƙanƙanin lokaci abin zai wuce, shi kenan an manta. Amma idan kika bari Allah ya kama ki a kiyama, to fa kamun Allah mai tsanani ne. Allah tabaraka ta'ala, kada ka kama mu da laifuka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah sai ce zalika bi annahum qalu.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce zalika, wannan ku ya faru ne bi annahum qalu, dan suna cewa, shi sa suke bijirewa littafin Allah. An ce ku zo ga littafin Allah, ya su bijire, saboda su a cikin aƙidarsu suna ganin Allah ba zai musu komai ba. Zalika bi annahum qalu, domin suna cewa ne lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat, ai wuta ba za ta shafe su ba sai adadin wasu kwanaki yan kaɗan. Wato su ba za su shiga wuta ba, in ma za su shiga wuta ‘yan kwanaki ne kaɗan. Wasu malamai suka ce ai kwanakin da kakanninsu suka yi bauta wa ɗan maraƙi, waɗannan kwanakin ne kawai da an sa su a wuta sun yi waɗannan kwanakin kwana 40, shikenan sai a ciro su a sa su a aljanna. An fahimci wannan su tunaninsu kenan. Da Allah ya ce mun yi wa wa'adna Musa 30 laila, wa dare 30, wa atmamnaha bi 20, muka cika da darare 10. Fatamma miqatu rabbih 40 days. Da waɗannan kwanakin ne suke cewa wai in ma za a yi musu azaba to kwanaki 40 ne, ba su wuce haka ba. Daga nan sai a ciro su a sa su a aljanna. Shi yasa suke abin da suke so, su ci dukiyar duk wanda ba Bayahude ba, su ce laisa alaina fil ummiyina sabilu, ba laifi in mun taka, mun zubda, mun ci dukiyar wanda ba Bayahude. Su ne wa Allah ƙarya kuma da gangan sun sani. An fahimci wannan? Wai za fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, idan suka aikata ba wannan ba, in suka yi alfasha, suka yi mugun aiki, sai su ce ai haka suka ga iyayensu suke yi, kuma Allah ne ya sa su. Allah ce ku ci ka gaya musu Allah ba qul inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah baya umarni a yi mugun aiki. Ataquluna ala Allah ma la ta'lamun. Irin wayannan abubuwan da dama a cikin Alƙur'ani Allah tabaraka ta'ala ya ta bayani. Yahuda wannan su suna da aƙidar ƙudurin cewa Allah ba zai masu komai.
Abin da suka yi, suna cewa su zaɓaɓɓun Allah ne, nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. An fahimci wannan? Shi yasa Allah tabaraka ta'ala nan sai ya ce abin da yasa suke ƙin bin annabawanmu, suke ainihin taurin kai, saboda suna da aƙidar ƙudurin cewar lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Ai wai ko da Allah zai ƙona su ‘yan kwanaki ne kawai kaɗan, kwana 40. Amma ni nake cewa waɗannan ba san ƙiyama ba. Idan da mutum ya san ƙiyama, ba zai ce Allah ya sa shi a wuta ko da saƙon 40 ba, ballantana kwana 40. An fahimci wannan? Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanati mimma ta'udun. Kwanakin kiyama fa ba irin kwanakin duniya ba ne. Yini ɗaya wajen Ubangijinka kamar shekara 1000 ne da suke ƙirga a nan duniya. Ashe kwana 40 ɗin nan, 40,000 fa ke, kwana 40,000 irin na kiyama. Ai kuwa ko da ma saƙon 40 ne, ai mutum ya koɗe gaba ɗayan jikin shi, ƙasusuwan shi sun zama sun koɗe, sun yi fari, don wahala zai sha wahala. Manzo Allah yake cewa in aka da za a kawo wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, kafirin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, a gitta shi cikin wuta saƙon ɗaya, inda za a tambaye shi ka taɓa jin daɗi, zai ce a'a, saboda ya manta, saboda bala'in wuta. Da za a ɗauko mumini da ya fi kowa shan wahala kuma a duniya, a gitta shi a aljanna gicci ɗaya kawai, a tambaye shi ka taɓa shan wahala, zai ce a'a, saboda ya manta, ni'imar aljanna ta mantar da shi. Wancan kuma azabar wuta ta mantar da shi daɗin da ya taɓa ji a nan duniya. To shine suke cewa kwana 40 za a sa su. Na cewa wannan ba san kiyama ba. Idan da sun san kiyama, ba za su ce Allah ya ƙona su a wuta ba. Allah, ya Allah, don zatinka muna roƙonka kada ka sa mu a wuta. Mu ba ma son wuta ko saƙon ɗaya, ballantana saƙon 40, ballantana kwana 40. Jama'a, kar mu riƙa jingina wa kanmu ma mugun abu. Dan wannan jingina wa kai mugun abu, wai Allah zai ƙona su kawai na kwana, sun yadda ma Allah zai ƙona su ne. Lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Allah tabaraka ta'ala ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Abin da ya ruɗe su a cikin addinin nan nasu kawai ƙirƙirar ƙarya da suke suna jingina wa Allah, su ce ai Allah ba zai musu komai ba, ai mu zaɓaɓɓun Allah ne, ai mu ‘yan gatan Allah ne, ai mu duk abin da muka yi Allah ba zai ce ba komai ba, ai duk abin da muka yi Allah zai ƙyale mu. Wannan tunanin shi ya ruɗe su. Jama'a, mu ba haka muke ba. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Mu al'umma ce mai adalci. Idan mutum ya yi laifi, ya ga hukuncin da ya dace da laifinsa. Idan mutum ya yi aikin alkhairi, zai ga ladan da ta dace da aikin alkhairinsa. Mu ba ma cewa Allah ba zai mana komai ba duk abin da muka yi, mu 'yan aljanna. A'a, akwai hanyar samun aljanna, idan muka bi ta sai mu samu. In ko muka kauce mata, Allah shi kiyaye. To ai ba rawa muka fi wasu ba, ba kyau muka fi wasu ba, ba addini muka fi wasu ba, ballantana Allah da zai fifita mu a kansu. An gane ko? Duk wanda ya yi imani da Allah kuma ya biyayya ga annabin da aka aiko masa, ɗan aljanna ne, kuma zai dawoma a cikinta. Wanda ko ya kafirce, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa annabin da aka aiko masa, wannan ɗan wuta ne kuma dawoma zai a ciki. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara. Allah bai goyi bayan ce a wayannan tunda ku Yahuda ne, addini ba ƙabilanci ba ne. Ai Allah ya san da ƙabilar kowa, ya aiko mana annabi ƙwaya ɗaya. Inda Allah tabaraka ta'ala ya ga dama, yana iya cewa kowace ƙabila zan aiko mata annabinta, kuma zai iya. To amma sai bai haka ba, don mu gane cewa musulunci ba ƙabilanci ba ne.
Musulunci ba ɓangaranci ba ne. Kar mu ce mu 'yan arewa ne, 'yan to sai aka yi yaya su 'yan kudu ba mutane ba ne ko ba musulmi ba ne. Musulunci ba ɓangaranci ba ne. Musulunci kuma ba an ainihin kawo shi don saboda talakawa ne kawai. Musulunci ba an zo da shi saboda masu kuɗi ne kawai ba. Ina fatan gani. To ashe musulunci na kowa da kowa ne. Duk wanda ya bauta wa Allah, ya yi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musulmi ne, kuma ya shiga aljanna ba zai fita ba. Ba wanda zai shiga aljanna ya fita. Allah ka sa mu aljanna. To Allah tabaraka ta'ala yake cewa zalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat. Wai kwanaki kaɗan za a kona sa wuta, daga na cire su a sa su aljanna. Allah ce wa gharrahum fi dini ma kanu yaftarun. Abinda suke kirkira ƙarya suke jinginawa, ai Allah ne ya ce ba zai masu kaza ba, ƙarya suke wa Allah. Allah tabaraka ta'ala ya ce ma kanu yaftarun, abinda suke kirkiro wannan shi ya ruɗe su, wannan riyawa ita ta ruɗe su. Shi ko Allah ba ruwan shi, in ya faɗi a littafi za a karanta Ƙur'ani ko littattafan da aka saukar wa annabawa. Amma in bai faɗi ba, to kar wanda ya jingina magana zuwa ga Allah. Allah yana cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da a ce wannan annabin zai faɗi wata magana ya jingina mana wacce ba mu ce ba, da a ce la akhadna minhu bil yamin, da mun mashi kamu. An gane ko? Kamun kaza kuku, wato da an mai kamu ya san lalle ya yi laifi. Shi Allah ba a jingina mashi magana da bai faɗi ba. Shi sa yake cewa ma ainihin Yahuda na ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun, kuna faɗin abin da ba ku sani ba ku jingina wa Allah, ku daina. Aya ta gaba Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت، ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Allah ya ce fa kaifa idza jama'nahum liyawmin la rayba fihi. Ya kake tsammani idan muka haɗa su, muka tattaro su, muka zo da su ranar da babu kokonto cikinta, ranar kiyama ke. Ranar kiyama za ta zo, wallahi kiyama za ta zo. Duk da Allah ya faɗa, to shikenan kawai an gama. Duk wanda yake shakkar akwai kiyama to ya daina. Mu mun yi imani, mu musulmai, cewa akwai kiyama. An fahimci wannan? Wata ce na je a cikin irin wayanda ba musulmi ba, tana cewa wai duk wanda ya ce maka akwai kiyama to ƙarya yake. Duk wanda ya ce maka akwai wani abu da zai faru bayan an mutu a wannan duniya, ƙarya yake. Duk wanda ya ce maka akwai wani abu da yake faruwa a cikin kabari bayan mutum ya mutu, ƙarya yake. Don wa ya je ya gano ya zo ya gaya mana? Na ce ai kaji su kuma yadda tunaninsa yake gajere. In mutum ya mutu kuma zai je ya dawo ya ce mana ga abin da yake faruwa ne? Ai in ya mutu ya mutu ke. Mu muna da hanyar da muke sanin duk abin da ke faruwa a cikin kabari, a tsayuwar kiyama. Muna da labarin abin da duk yake faruwa cikin aljanna, kai har 'yan wuta ma mun san labarinsu. Ta yaya? Ta hanyar wahayi. An fahimci wannan? Qaulul haqq, duk abin da Allah ya faɗa gaske ne. Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, duk labarin da Allah tabaraka ta'ala ya bayar shine mafi mafi kyau. So in su ba su da wata hanya da za su gane, mu musulmi mu muna da hanya, bal hanyoyi, su zo mu gaya musu, su zo mu koya musu, mu nuna musu yadda ake gane me yake faruwa cikin kabari, mu nuna musu me yake faruwa in an tashi kiyama. Don Allah ya gaya mana wannan annabin duk abin da ya faɗa wahayi ne masa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi sa ake ce mana mu'minai, innal Alladhina amanu, sauran a kira su da sunayensu, walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Alhamdulillahi rabbil alamin ala hadhihi ni'ma, ni'matul islam. Mun gode wa Allah saboda ni'imar da ya mana ta mu musulmai ne. Wa utuna al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. Allah tabaraka ta'ala ya kaddara akwai annabi cikin mu, an ne masa wahayi yana gaya mana abin da Allah ya ce. Kuma sai Allah ya sa mu masu da'a, masu biyayya ga wannan annabi. To waɗannan abubuwan sun isa mu gode wa Allah tabaraka ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin. To shine Allah tabaraka ta'ala yake cewa ranar da za mu tara kowa ranar kiyama, kuma ba kowace rai abin da ta aikata. Ba ruwan Allah da ƙabilar ku, ba ruwan Allah da kyawunki ko kuma suturarki ko rufin asirinki a nan duniya. Rufin asirinki a lahira shine ki bauta wa Allah. An fahimci wannan? Manzo Allah yake cewa idan mace ta yi imani ta bauta wa ubangijinta kuma ta yi biyayya ga mijinta, za ta shiga aljanna, ‘yar aljanna ce. Shikenan, ki bauta wa Allah yadda Allah tabaraka ta'ala yake so. Ki wa mijinki biyayya akan abin da bai saba ma shari'ar Allah ba, kin shiga aljanna. Mace ta yi aure, mijinta ya fi iyayenta haƙƙi a kanta. Wannan haka shari'a ta ce. So ba wai za a ce ai iyaye, da iyaye, matsayin iyaye yanzu ya koma baya, matsayin miji shine sama. Kamar wajen ciyarwa ne, matsayin mace yanzu shine sama akan iyaye. In ya samo abinci sai ya fara ba matar shi tukuna kafin ya kai wa iyayen shi. Wannan haka shari'a ta ce. To akan hakan nan kuma ita kuma biyayyata bacin ga Allah tabaraka ta'ala sai kuma ga mijinta, ba kuma iyayenta ba yanzu. Shi sa an aka aurar da mace akan ce da ciyarwa da tufatarwa da wurin kwana da koyar da addini ya tashi daga wuyan iyayenta ko waliyanta sun koma wuyan mijinta. Ashe an ɗauke matsayinsu ne yanzu aka ba shi sa dole ta yi masa biyayya. Kar ta riƙa jin cewar ai wai kamar tsaranta ne. Mijinki ba tsaranki ba ne. An fahimci wannan? Mijinki ba tsaranki ba ne. Sai dai kuma ke ba a ce ke baiwar shi ce ba. Shi sa aka ce a cikin abin da bai saba ma mahalicci ban yi umarni sai dole ki bi. Amma ya saba wa Allah to a wajen ba la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Manzo Allah ce ba a yin da'a ga abun halitta wajen sabon mahalicci. Wannan shine. Ko iyaye ma Allah ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Da iyaye mutum za su ce yayi abin da yake sabon Allah ne, Allah ce kar ku yi masu biyayya. Ba wai dan kun rena su ba ne. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Amma ku yi mu'amala da su a nan duniyar da kyautatawa cikin taushin magana, murya. Mai gida, wannan abin da ka ce a yi ba wai an ƙi ba ne, amma ka dai ƙara tambaya dan na ji kamar malamai suna cewa yin kaza ɗin nan ba daidai ba ne. Kar ki ce kai wannan jahilci ne, abin da yake haramun ne gashi na an faɗa islamiyya ko haram, wallahi ba zan yi ba, ai baka isa ba ne in saba wa Allah saboda kai. A'a, a lokacin kin har zuƙa shi ne sai riƙa ganin cewar kawai wannan islamiyya ma ana koya ma matan mutane tawaye. An fahimci wannan? A'a, kan kuma ki nuna kin ma fi shi ilimi. Shi sa Alhaji na yi na yi ka riƙa zuwa islamiyya kaki, gashi nan ƙananan hukunce hukunce ma baka sani ba. A'a, wato ke yanzu da kike zuwa islamiyya kin zama malama, shi ko yana nan jahili, kuma shi yasa ki. Shi sa wasu mazajen ba sa son sa matansu islamiyya. Gaskiyar magana, saboda sukan ce islamiyya tana koya ma mata rashin kunya, tana koya wa mata tawaye ga mazajensu. Kuma da gaske ne, wasu daga cikinmu ba su iya karantarwa ba.
Sai a riƙa nuna wa matan mutane kamar mazajensu jahilai ne, ba su san komai ba. Har ka ga mata suna rena mazajensu. Da mijin wata zai zo ya ce, wance kaza fa ba kyau, sai ta ce anya malam, bari ni dai sai na tambayi ma ustazu. Wato shi da ya faɗa yanzu shi ba nashi ba ilimi ba ne. Sai an je makaranta an tambaya, sai a dawo ce, mai gida, ashe abun nan da ka faɗa da gaske ne. Oh, an rena shi. Kuma wallahi da gaske mata suna samun rena mazajensu saboda zuwa islamiyya. Ba ce islamiyya ba kyau ba, amma rena mazaje ba kyau. An fahimci wannan? Ko Fir'auna, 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 Allah cewa yayi da Annabi Musa da Harun, fa qula lahu qawlan layyinan, ku tausasa murya wajen yi mashi wa'azi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Amma mu sai ga mata su ne wa mazajen su karan tsaye magana kawai, suna nuna masu ba su isa ba ne. Wannan in mace tana son ta shiga aljanna, wallahi sai ta canza. Kuma manzo Allah ya ce idan mace ta bauta wa ubangijinta, sannan ta yi wa mijinta biyayya, za ta shiga aljanna. To komi bautarki, komi azuminki, komi sallanki, komi zuwa tafsirinki, komi kazanki, kun ga wannan ayyukan alkhairi ne ko? Idan ba kya biyayya ga mijinki, ba za ki shiga aljanna ba sam, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ita biyayya tana da kaidi ne cikin abin da bai saba ma umarnin Allah ba. Amma ya saba wa umarnin Allah, sai ku tausasa magana, sai ku gyara musu. Kar kuma ku ce ma a'a, ai ni na san kaza, a'a, na ji an ce kaza, malamai suna ce, amma je ka dan tambayo, je ka bincika, dan tambayo waɗanda ka yarda da su. Kar ku yanke cewa kawai abin da kuka faɗa ɗin nan shine daidai, shi nashi kawai laifi ne, kuskure ne. Sai ya fara jin cewar okay, ana rena ilimin da yake da shi. Yana da kyau ku gane, ana tausasa magana ne ga shugabanni, ana tausasa magana ne ga mazaje. Don Allah tabaraka ta'ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Mazaje su ne jagorori, su ne shugabanni akan mata. Ashe mijinki shine shugaba. Don duk da aka samu mutum biyu ko fiye da haka, a ƙa'idar shari'a ya kamata a samu shugaba. Don komai za a iya zamanto an yi shi bai ɗaya cikin tsari, kuma an samu wakilci, wato akwai wanda zai tsaya a madadin sauran, kuma magana ta zama ɗaya. Kar wanda ya ce A, wance ya ce a'a B, sai zamanto an ga kanku ba a haɗe yake ba. Kuma kar ku manta za ku yi tarbiyyar 'ya'ya. Idan kuna saɓani, 'ya'yanku suna kallo, to kuna koya musu ne. An fahimci wannan? Ana faɗa, 'ya'ya na kallo, kuna koya musu ne. Ita ma yaƙin ta je gidan mijinta, sai ta ce ita ma za ta yi faɗa da nata mijin, saboda ta ga uwarta tana faɗa da ubanta, sai ta ga ashe faɗan nan daidai ne. Ai mama wallahi tana da zafi, ai mama wallahi ba za ta taɓa yadda a cuce ta ba, ai ni ma wallahi ba zan yadda a cuce ni ba. Kin koya mata, kin koya mata. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ranar kiyama in muka haɗo su, kowa za a biya shi sakamakon aikinsa. In mai kyau ne yana da lada, mara kyau ne yana da zunubi. Wa hum la yuzlamun, kuma ba za a zalunci kowa ba. Mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'an wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Inda Allah ce fala tuzlamu nafsun shay'a, ba wanda za a zalunce shi ko menene ranar kiyama. Duk aikin alkhairin da mutum ya zai ga abin shi, in ma yi na sharri ma zai gani. Kar ya zargi kowa sai kansa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ya ibadi, hadisul qudsi, innaha hiya a'malukum uhsiha lakum. Ayyukan ku ne fa nake ajiye muku. Faman wajada khairan falyahmidillah, wanda ya ga alkhairi ranar kiyama ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira zalika, wanda ya ga wani abu kuma, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa sai kansa. Ayyukan da muke yanzu a nan da su fa za a mana hisabi ranar kiyama.
Saboda kar ku ɗauka cewar a'a, abin da kuka yi a nan daban, a kiyama kuma za a yi na shiga aljanna. Waɗannan ayyukan su ne da su za a auna ki a saki aljanna. In baki yi da yawa ba, matsayinki ba yi da yawa. In kika yi da yawa, matsayinki na da yawa. Dagewa ki a zamanto na ƙwarai. Kamata ta yi Ramadanan nan ya zamanto makarantar da za ta gyara tarbiyyarmu ne, ko da bayan azumi, bayan Ramadan, mun zamanto mutanen kirki, mu ci gaba, mu doge, kar mu koma tsohuwar rayuwar mu ta da. Ka koma tsohuwar rayuwa, a zamanto mutanen kirki, masu san alkhairi, masu taimakon juna, masu kula da makwabta, masu kula da iyaye, masu biyayya ga mazajensu, masu kyautata tarbiyyar 'ya'yansu. Haka ake so. Kar kuma sai an Ramadan ya wuce a koma tsohuwar rayuwa. Ya nuna cewar azumin ba a karɓa ba ke. Iyadhan billah, subhanallah. Allah tabaraka ta'ala sai yake cewa Allahumma qul Allahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am, Allah tabaraka ta'ala ce qul Allahumma, ka ce ya Allah, addu'a ce, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki, mulki naka ne. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulkin nan ga wanda ka so. Ashe ko ga mutum ya hau kujerar mulki, Allah ne ya so. Duk yadda ake son yi mulkin nan, Allah bai rubuta shi ba, ba zai hau. Babban misali a wannan ƙasar da muke rayuwa a ciki, ga irin su mai girma Atiku, Turakin Adamawa. Kafin shi ma Buhari ya nema bai samu ba, ya nema bai samu ba, ya nema bai samu ba, sai lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ga dama sa'an nan ya samu. Turaki har yanzu nema yake. Ashe mulki Allah ke ba da shi. Idan da kuɗi ke sa a samu mulki, da Buhari bai hau mulki ba. Idan da kuɗi ke sa a samu mulki, da Turakin Adamawa tuni ya hau mulki. Saboda yana kashe kuɗi na fitar hankali, ba wani hankali ba, na fitar hankali don ya samu kujerar, amma sai ya kasa. Sai lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya ga dama. In Allah bai ga dama ba ma, har ya dawo ya haƙura, ya ce kai, ya haƙura ma kawai, ya daina nema. Mulki na Allah. Tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana ƙwace mulkin nan daga hannun wanda ka so. Mutum yana kan kujera a ƙwace. Ai mun gani a nan ƙasar Jonathan, me ya faru da shi? Ya yi ƙarasa shekara 2 'Yar'adua, ya yi shekara 4 farko, yana son ya koma shekarun shi 4 na biyu, aka ƙwace. Kuma shi kenan fa ya tafi, ya haƙura kuma. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha. Allah tabaraka ta'ala, kai ke ɗaukaka waɗanda ka so ka ba su mulki. Ashe mulki ɗaukaka, shi sa mutane suke neman mulki. Mulki akwai ɗaukaka, akwai izza a ciki. Yanzu nan za a ga sanata zai wuce, sai ka gan shi da orderly, sai ka gan shi da ɗan sanda, za a gan shi da direba, za a gan shi da kaza. Yana tafiya a lokacin da da kafin ya hau kujerar ba wanda ya damu da shi. To wannan yana ƙara sa masu jiji da kansu da isa. Allahu akbar. Wa tudhillu man tasha, Allah kana ƙasƙantar da wanda ka so ta hanyar ƙwace masa mulki. Sai ga sarki a ƙasarsa ana jinjina masa, Duk inda ya wuce ana gaishe shi, mutane sun yi cincirundo suna son su gan shi. Amma da an ƙwace, an tube mai ainihin sarauta, an kwance mai rawani, a kai shi wata ƙasar can inda ba a san shi ba, sai ga ya zo ya wuce cikin mutane ba wanda ma ya damu da shi. Abinda sarakuna ba sa so ke. An fahimci wannan? Abin tausayi ne basarake a tube mashi sarautar shi. Abin tausayi ne mai wadata, mai kuɗi ya koma talaka. Wallahi abubuwan tausayi ne. Wani sanadiyar hanyar mutuwar shi zai ta damuwa, ita damuwa har zuciyar shi samu matsala. A hankali ya ga yana da laulayi, shine nan ba lafiya, gaba je can, a hankali hankali a ce ai wannan ya rasu sanadiyar karɓe mulki. Wani kuma sanadiyar talauta shi ya zamanto talaka. Me yasa ko waɗanda suka yi satar kuɗi, in aka ce EFCC na neman, sai su tsallaka su tafi Turai su ɓuya? Su dai da a kama su a ce an ƙwace kuɗin sun koma talakawa, gara su gudu. Wannan haramun ɗin ba su ce gara su je da shi kiyama, in ya so Allah ya musu hukunci a can. Haka fa suke gani ba, da talauta su a nan duniya su dawo su zama abin tausayi, gara su mutu da wannan satar da suka yi su tafi kiyama Allah ya musu hukunci a can. Amma wannan ba su san kiyama ba ne. Akwai wani gwamna da aka taɓa cewa yana cewa da ya ji kunya a duniya, wato a kada shi ya kasa komawa zaɓe, gara ya ji kunya a lahira, wato zai shirka da shan jini da kashe 'ya'yan mutane da kaza kaza, abin da bokaye suka ce, don dai ya koma mulki. Gare ya wannan ya koma mulkin da a ce an kada shi ya ji kunya a duniya, gare ya ji kunya a lahira. Haka suke cewa da ya ji kunya a duniya gare ya ji kunya a lahira. Wayannan duk ba su san lahira ba ne, sun ɗauka ko bayan gidansu ne ko ina ne. Kiyama wallahi al'azim duk wanda bai je mata da shiri ba to ya kuskure, ya kuskure, ba mai dawowa ya gyara. Qala rabbi irji'un, kafirai za su ga cewa Allah maishe su su gyara kenan ma'ana. Qala kalla, Allah ce a ina, duk wanda ya mutu yana cikin barzakhu ila yawmi yub'athu, wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athu. A kiyama ba dawowa a gyara. A nan ne yanzu da kuke jin wa'azi za ku gyara. Idan kuka ce sai nan gaba, to ya kun yi latti, don ba alkawari aka yi da ku mutuwa ba za ta ɗauke ku ba sai kun gama gyarawa. Ai yanzu ne kina jin kuskuren ki, ki ɗau matakin gyarawa. In Allah ya ɗauki ranki ba ki gama gyarawa ba, ya dai ga niyyanki kina nufin ki gyara duka. Amma kika jinkirta kika ce a'a nan gaba, don mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranki ba ki da uzuri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah tabaraka ta'ala ke ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khairu. Alheri gaba ɗaya na hannunka ne, kudurar samu ko rashi duk hannun Allah. Ka sa wani a mulki ko ka cire wani a mulki duk a hannun Allah ne, ba hannun boka ba, ba hannun boka yi ba. Allah, alheri gaba ɗayan shi na hannun Allah. Sai Allah yake cewa biyadil khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Dukkanin komi Allah kana da ikon zartar da shi. Allah ke da ikon zartar da duk abin da ya so. An fahimci wannan? Allah baya zalunci kuma ba jingina wa Allah zalunci. To amma kuma Allah tabaraka ta'ala yana iya kyalewa a zalunce ki, saboda ko dai yana son ya ɗaukaka darajarki a gidan aljanna, ko kuma yana son ya kankare miki zunubanki, baya son ya kama ki da su, ko kuma dai yana son ya kama shi wancan da zai zaluncin, sai a ƙyale shi ya zalunci don a kama shi ranar kiyama ba shi da uzuri. To ɗaya uku. Amma shi Allah da kanshi shi baya zalunci. Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ya ku bayina, na haramta wa kaina zalunci. Wala yadhlimu rabbuka Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle shi Allah yana da iko a dukkanin komai. Aya ta ƙarshe.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Na Allah tabaraka ta'ala shi tulijul layla fin nahari, Allah kai ne ke shigar da ainihin dare cikin yini, dare cikin yini, wato wannan ya fito sai wannan ya shiga, wannan ya fito sai wannan ya shiga. An fahimci wannan shine ma'anar tulijul laila fin nahari, kai ke shigar da dare cikin yini, wa tulijul nahara, kai ke shigar da kuma yini fil layl cikin dare. An gane ko? Da rana da yini da dare suna bin juna ne, daga wannan ya fita sai wannan ya shigo, amma suna bin juna da kaɗan da kaɗan suke shiga, da kaɗan da kaɗan suke fita. Ba kamar yadda misali wutar lantarki yanzu muna ganin haske fau, da an ɗauke wuta sai muga ɗib. A ba haka ba ne, ana cikin duhun dare kawai sai muga fau rana ta buɗe. A ba haka ba ne, ya tsulubuhu hasisan, a hankali hankali ɗaya yake bin ɗaya, wannan yana fita a hankali, wannan yana shigowa a hankali. An fahimci wannan? Dare na shigowa, yini na fita, a hankali a hankali har a daina ganin haske sai a ga duhun dare. Hakan nan kuma rana na shigowa, dare na fita, tun ana ganin duhu har a fara ganin haske haske kaɗan, har a zuwa ga fatsi-fatsi, daga nan sai a ga rana ta fito. To wannan duk na daga cikin hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Tulijul laila fin nahari wa tulijul nahara fil layl, kai ke shigar da dare cikin yini, kuma kai ke shigar da yini cikin dare. Wa tukhrijul hayya min al mayyit, kai ke fitar da rayayye daga matacce. An fahimci wannan? A ɗauki ƙwayar hatsi da ba ta da rai, amma an aka shuka sai ga shuka mai rai na fitowa. An fahimci wannan? Kafiri yana iya haihuwar mumin mai imani, kafiri. An fahimci wannan? Kamar yadda Allah yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. Shi ga shi baban shi ba musulmi ba ne, amma ya haifi Annabi Ibrahim, ɗaya daga cikin manya-manyan annabawan Allah, ulul azmi min rusul. Allah ce wattakhadha Allah Ibrahim khalila, har ma ya mai da shi khalil, wato aboki na kud da kud wanda suke shawara. Allah ya nuna mashi duk abin da ya halitta. Wa kadhalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi wa liyakuna min al muqinin. Ashe kafiri yana iya haihuwan mumini. Wannan ma fasara ce. Tukhrijul hayya min al mayyit, kai ke fitar da rayayye daga matacce. Wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma kai ke fitar da ainihin matacce daga rayayye. Ku duba dan gidan Annabi Nuhu alaihi salam, wanda ya ƙi imani da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya ce ka zo ka hau jirgin ruwan da ya ce shi zai hau dutsen can. Ya ce ba wani abin da zai kare ka daga azabar Allah ba yau. Ya ce ina, yana ji yana gani ya nitse a ruwa. Ashe wa tukhrijul mayyita min al-hayy, an fitar da kafiri daga cikin mumini. Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab, Allah kai ke azurta wanda ka so ba tare da ka kididdiga lissafin arzikin ba. Allah ka azurta mu arziki mai yawa mai faɗi wanda ba sai ka kididdiga ba, kuma ka sanya masa albarka, ka ba mu ikon taimakon bayinka mabukata ɗaruruwan dubbai, miliyoyi, kai biliyoyi. Allah sa rayuwarmu ta zamanto mai albarka, ta amfani kowa da komai. Rayuwar musulmi haka ake son ta zamanto mai albarka. Allah tabaraka ta'ala ya sa mana albarka. Allah ya sa wa mazajen mu albarka. Allah ya wa matan mu albarka. Allah ya wa ƴaƴan mu albarka. Allah ya ji ɗan iyayen waɗanda suka gabata, waɗanda suke dare, Allah ya raba mu da su lafiya. Allah ya sa mu haɗu da su a gidan Aljannatul Firdaus tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Rabbika rabbil izzati amma